Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Kitso da Kwarkwata, wallafar Aisha Angel. Hafsat ta gyaɗa kai tana mai tsakurar abincin yayi daɗi sosai ba kaɗan ba. Batul makwara ce a fagen girki, ko da a wancan lokacin ta sani tunda yana yawan faɗa mata matarsa ƙarshe ce a fagen girki. Akwai aiki sosai a gabanta domin bambancin da ke tsakanin girkinta da girkin Batul bambancin a bayyane yake. Dama tana kankaro mutunci ne da girkin Umma. Ƙannansa ne suka shigo, Mima ta ce, "Anti Fatima, har kin dawo kenan." Batul ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, ban jima da dawowa ba." Rumana ta ce, "Sannan Anti Hafsat, kina ƙoƙari tunda kika zo asibitin nan baki fita ba, ya kamata a ce ki je ki huta." Hafsat ta girgiza kai, sanin ba za ta iya ba, ta ce, "Rumana, bana iya motsawa daga kusa da shi, gani nake komai zai iya faruwa, ina tsoron rasa shi." Batul ta dube ta, sai dai bata ce komai ba, har sai da suka fita. Sannan ta ce, "Hafsat, ban san abin da yake a zuciyarki ba, amma abin da kike yi sai ya saka mutane suna min kallon bana kyautawa. Ko da baki yi nufi ba, sai su dinga ganin kamar ban damu da shi ba ne. Ki je gida ki huta, gobe ki dawo sai mu fara raba ayyukan a tsakaninmu." Hafsat ta zaro idanu ta ce, "Na'am." Batul ta ce, "Eh, ina nufin mu raba kwanakin. Idan na tsaya kwana 2 ina wuni da shi, ke sai ki je ki yi girki ki dawo, ni ma in yi girki na kwana 2 in dawo." Hafsat ta ce, "Amma ba zan iya motsawa daga kusa da shi ba." Batul ta katse ta tace, "Kuma idan hakan ya ci gaba da faruwa, mutane za su yi ta ƙananan maganganu a kai, don haka yanda na ce haka za a yi." Hafsat ta rasa abin da yake mata daɗi. Ba za ta iya matsawa daga kusa da shi ba, amma maganar Batul tana kan hanya. Ta gyaɗa kai ta ce, "Babu damuwa, ina mai baki haƙuri idan hakan ya ɓata miki rai, ban yi da nufi ba." Batul ta gyaɗa kai kawai. Hafsat ta miƙe ta fita ba domin ranta ya so ba. Sai bayan ta fita ta tuna babu mota a wajenta, ta kira Umma ta turo driver ya ɗauke ta. Ta jira a reception har ya zo suka wuce. Bata jima da tafiya ba, Hajiya Zainab ta zo, da mamaki ta tambaye ta Batul. Hafsat ta ce, "Na tura ta gida ta huta. Babu daɗi a barta da aiki ita kaɗai. Ya kamata ni ma na rinka tsayawa." Ummi ta yi murmushin su na manya kafin ta ce, "Idan banda abinki ke ma kina wahala. Ga kula da yara, ga girki. A hakan wuni kike a wajen safa. Ni babu abin da zan ce muku sai dai Allah ya saka muku da alheri." Batul ta amsa da amin. A ɓangaren Umma kuwa ta yi mamakin dawar Hafsat duba da ta shayi mata magana akan ta dawo gida ta huta, amma amsar ɗaya ce ba za ta iya nisa da shi ba. Hafsat ta gane ma'anar kallon, ta zauna akan kujera tana mai cewa, "Anti Fatima ce ta nemi da in dawo gida in huta, in ya so sai mu rinƙa raba kwanan. Ɗaya ta zauna da shi, ɗayar ta yi musu girki." Umma ta gyaɗa kai ta ce, "Hakan yayi, ki tashi ki ci abinci ki kwanta ki samu ki yi barci. Kallo ɗaya mutum zai yi wa idanuwanki ya fahimci ba kya samun barcin kirki. Yaran fa suna ina?" Umma ta ce, "Suna gidanku." Ta gane gidan Abba take nufi. Kaɗan ta tsakura abincin ta wuce ɗakinta ta yi wanka, ta ƙure AC ta kwanta, bacci ne ya awon gaba da ita. Abunka da wacce take da bashin bacci sosai. Da dare yayi ta kasa bacci, tunaninsa ne ya addabi zuciyarta, bugu da ƙari kuma barcin da ta yi da rana. Da ƙyar ta samu ta yi bacci wajajen ƙarfe 2 na dare. Washe gari tun da safe ta ɗauki breakfast da Umma ta yi musu, ta wuce da yaran, daga nan ta sauke su a makaranta. Batul kawai ta tarar, ta gaishe da ita ta amsa. Muhammad ya ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau babana, ya mai jiki?" Ya ce, "Da sauƙi." "To Allah ya ƙara sauƙi," ta amsa da amin. Aliyu ya ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau mai gidana." Ta fi sanin Little Aliyu kasancewar Aliyu yana zuwa da shi gidan a wasu lokuta. Hafsat ta ajiye breakfast ɗin da suka zo da shi ta ce, "Ga breakfast, aunty." Batul ta ce, "Okay, na gode, san da ƙoƙari." Ba su daɗe ba suka wuce. Batul ta kalli breakfast ɗin ta janyo wayarta ta kira gidansu ta ɗan yi jim sannan ta ce, "A taho min da breakfast da alkubus." Ummi ta zo tare da Na'ima. Bayan sun gaisa da tambayar mai jiki, Umma ta ce, "Hafsat fa?" Batul ta ce, "Bata jima da zuwa ba, ta kawo breakfast." Ummi ta gyaɗa kai kawai ta ce, "Ki ci mana." Batul ta girgiza kai ta ce, "A'a, na kira za a taho min da alkubus, shi na tashi da kwaɗayinsa." Ummi ta ce, "Okay." Hafsat kuwa bayan ta sauke yaran ta kai su class ta juyo ta haɗu da Bilkisu, kasancewar shi ma Suleiman a makarantar yake. Nan suka gaisa, ta ce, "Ya wajen sa Abdallah mutanen London?" Bilkisu ta ce, "Suna nan lafiya lau. Ya wajen mai jiki?" Ta amsa da sauƙi. "To Allah ya ƙara sauƙi." Nan suka yi sallama kowace ta wuce wajen motarta. Hafsat ta manta ta ɗauki hanyar asibiti har sai da ta yi fakin motarta a wajen Sannan ta ankara, ta yi reverse ta ja motar ta wuce gida. Haka ta wuni sukuku, ta rasa abin da yake mata daɗi. Ta saba da kasancewa a tare da shi, tana kulawa da shi. Bayan la'asar ta kai mata abinci, da dare suka je tare da Umma. Batul ta miƙe tare da baiwa Umma kujerar ta zauna, ta ce, "Ina wuni?" Ta amsa da lafiya ƙalau, ya mai jiki? Allah ya ƙara sauƙi. Sanda ƙoƙari fa kin ji, Allah ya saka muku da alkhairi. Kwana 2 Batul ta yi tana kwana a wajensa. Hafsat ta karɓa, ita ma ta yi kwana 2. Hafsat tana shiga damuwa sosai a duk lokacin da kwananta ya ƙare. Idan son ranta ne ta kasance ko da yaushe tare da shi tana masa hidima. Ya yi mata halacci a rayuwa, dukkanin abin da ta yi masa bata faɗi ba. Bata taɓa ji ta gaji da jinyarsa ba, sai dai karsashi ma da take samu a dukkan lokacin da take kulawa da shi. Tana zaune ta yi tagumi, ya fara motsi da hannunsa. Bata lura ba har sai da ya ware idanuwansa a kanta, ya kama hannunta yana murzawa a hankali ya ce, "Me yake damun matar Aliyu?" Da sauri ta maida dubanta a kansa, tana ware idanu jin muryarsa. Ya yi mata murmushi ya ce, "Matar Aliyu, me yake damunki? Ki kwantar da hankalinki kin ji, zan ci gaba da roƙonta har sai ta yarda da aurenmu." Ta yi murmushi tana mai da hannunta akan hannunsa ta ce, "Aure kuma, dama ana aure biyu ne? Wannan da take a gabanka matar Aliyu ce, matarsa ta biyu." Ya ware idanu ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Lokacin da baka farka ba aka ɗaura auren." Da sauri ya ce, "Na ji wasu abubuwan, sai dai yana min ne kamar a mafarki. Umma fa, ta yarda?" Ta yi murmushi ta ce, "Mama ta kenan ta kaina. Yanda take kulawa da ni ina jin sai kayi da gaske, domin tuni na ƙwace fadarka a wajenta." Ya faɗaɗa fuskarsa da murmushi ya ce, "Alhamdulillah." Hafsat ta yunƙura ta ce, "Ka tsaya in kira doctor." Ya riƙe hannunta gamgam ya ce, "A'a, ki ƙyale shi, hannunki ne yana min daɗin taɓawa. Ashe haka hannunki yake da taushi? Lallai Aliyu ya yi dacen mata." Ta yi rolling idanuwanta ta ce, "Ita ma matar Aliyu ta yi dacen miji." Ya murmusa ya ce, "Ba ni labari." Kafin ta yi magana, Batul ta shigo, ta yi turus ganinsa a farke. Ta fara da fuskarta da murmushi tana ƙarasowa inda suke. Ya miƙa hannu ya riƙe hannunta ya janyo ta kusa da shi. Yana murmushi ya ce, "Ranki ya daɗe." Abin da ya ji a tsakiyar kansa ne ya tilasta masa sakin hannunta, ya dafe kansa yana sakin ihu tare da ture dukkanin abubuwan da ya tare gabansa. Batul ta tsorata sosai ta yi baya, da sauri ta nufi hanyar ƙofa. Hafsat ta matsa kusa da shi tana ƙoƙarin riƙe shi, ya ture ta, ta faɗa a ƙasa warwas. Likitoci ne suka shigo suka duƙufa a kansa. Ya farka ya warware, sai dai gaɓoɓin jikinsa da suke masa wahalar motsawa, sai kuma ciwon da yake da shi a kansa. Dalilin abubuwan da yake damunsa na jini da ya taru a kwakwalwarsa a sanadin ciwukan da ya ji, shine yake saka pressure a kwakwalwarsa, yana janyo masa abubuwan da suke faruwa da shi na abubuwan da yake. Abbi ya yi duba da akwai hatsari akan aikin da za a yi masa, yana ganin Aliyu zai iya kamuwa da ciwon mantuwa, ya manta da komai na rayuwarsa. Amma tun da jinin ba shi da yawa, jikinsa zai iya janye jinin ya samu lafiya ba tare da aikin ba. Abba ya girgiza kai ya ce, "Babu buƙatar aikin, Allah ya ba shi lafiya." Suka amsa da amin. Washe gari Umma ta zo ta duba shi, ba tare da wucewa ba Abba ya zo tare da matansa guda biyu, Anti Halima da Anti Jamila. Suka yi musu ya mai jiki tare da yi masa addu'a. Abba ya ce, "Sannu kaji, Allah ya ƙara sauƙi." Aliyu ya ce, "Amina Abba, na gode. Sannu kin ji Hafsat, Allah ya yi albarka." Sun jima kafin suka wuce, kamar jira yake ya kama hannunta yana murzawa a hankali, baya gajiya da riƙe hannunta. Ta murmusa ta ce, "Hannuna yana maka daɗin riƙewa ne?" Ya sakar mata murmushi ya ce, "Eh mana, saboda taushin da yake da shi, yana min daɗin murzawa. A ci gaba da kula min da shi kin ji matar Aliyu?" Batul ce ta turo ƙofar ta shigo. Hafsat tana kiciniyar ƙwace hannunta ya ƙi saki, ta kalle shi ta kalli Batul, gani ta yi shi kam ko a jikinsa. Ya miƙa hannunsa ya riƙo nata ya sumbata ya ce, "Ranki ya daɗe." Ta murmusa ta ce, "Ina wuni?" Bai amsa ba sai dai gaisuwar da ya mayar mata. Ta zauna a ɗaya ɓangaren tana mai amsawa da lafiya ƙalau. Ya ce, "Daga zuwanki har yawuna ya tsinke, kin iya kin huta ta wajena. Na karya miki hula." Har da yi mata alamar karya hular, ta yi dariya ta ce, "Na gode sosai." Ya girgiza kai ya ce, "Ni ne da godiya, ranki ya daɗe." Ya juya ga Hafsat ya ce, "Ya ne matar Aliyu?" Ta yi murmushi kawai, ta ƙara ji Aliyu yana shiga ranta saboda ba shi da ɓoye-ɓoye. A bayyane yake yana matuƙar son Hafsat, sai dai kuma yana girmama Batul matuƙa domin yana ganin girmanta. Idan kana son ganin ɓacin ransa, ka nuna rashin kunya a gare ta. Duk da kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci ya girme mata nesa ba kusa ba, amma yana bata wannan girman Tamkar ita ce babba saboda ta zauna da shi, duk da ta san akwai wacce yake so. Kuma duk da ta san cewa ba ita bace a cikin zuciyarsa. Batul ta zuba masa abincin tana bashi, yana limshe idanu yana santi, tana masa dariya. Lokaci zuwa lokaci yana saka Hafsat a cikin hirar. Babu zato babu tsammani abin ya zo ya dafe kansa yana mai fasa ƙara, ya ture plate ɗin da ke hannun Batul, abincin ya watse a ƙasa, ya ture ta har sai da kanta ya bugi bango. Sai dai bata ji ciwo ba. Ta yi baya da sauri tana waiwayensa yayin da tsoro ya bayyana matuƙa akan fuskarta, musamman a yanda yake abu kamar wanda baya cikin hayyacinsa. Hafsat ta riƙe shi tana ƙoƙarin rungume shi, "Ka nutsu Aliyu, ka nutsu mana." Da hannu yayi wurgi da ita. Ta bugi bango tana mai sakin ƙarar wahala. Tana shafa kanta ta ga jini. Batul ta zaro idanu ganin abin da ya yi wa Hafsat. Ficewa ta yi da saurinta ta kira likita, ta tsaya daga ƙofa tana leƙe. Tana da tsoro sosai, musamman na mahaukata. Shi yasa ta tsorata sosai da abin da Aliyu yake yi. Ji take kamar zuciyarta za ta buga saboda tsoro. Har mamakin Hafsat take yi ganin still tana tsaye a wajen. Duk da abin da ya aikata mata ba da jimawa ba, tana ganin ƙoƙarinta sosai. Abu ne wanda ita kan ba za ta iya ba. Tun daga ranar bata ƙara dawowa asibiti ba, sai dai ta aiko masa da abinci. Tun yana tambaya har ya gaji, har Ummi ta lura ta tambaya, "Ni kuwa saɓani muke da Fatima ne?" Aliyu da Hafsat suka yi shiru, aka rasa wanda zai bata amsa. Ta duba Hafsat sannan ta ce, "Daughter, menene ya faru?" Hafsat ta ɗan yi jim kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ga rashin kyautawar hakan. Ta numfasa ta ce, "Ina ganin ba ta da lafiya ne." "Yaushe rabanta da zuwa?" Ummi ta tambaya. Hafsat ta ce, "Tun ranar da abin nan ya faru." Ummi ta yi jim tana jinjina kai, wataƙila ba ta da lafiyar ne, amma abin akwai mamaki domin muna waya da ita, ina ganin sai dai ko wani abin aka yi mata. Da sauri Hafsat ta girgiza kai ta ce, "Babu abin da na yi mata wallahi." Ummi ta girgiza kai ta ce, "Kada ki damu daughter, na san halinki kuma na san halin Aliyu. Zan yi shaidar ku akan ba za ku yi mata abu da gayya ba, sai dai ko a rashin sani ko kuma kuskure." Kafin ta rufe baki, Hajiya Fadila mahaifiyar Batul ta shigo, bayan ta gaida shi da jiki, ta amsa gaisuwar da Hafsat ta yi mata da mamaki ta ce, "Ina Batul ne? Kullum na zo bana samun ta, idan na yi magana ta ce mun sha bambam ne." Ummi ta ce, "Abin da nake tambayar su kenan fa, suke sanar da ni rabanta da zuwa tun ranar da abin nan ya faru. Na ce wataƙila ko laifi suka yi mata. Tuhumar da nake yi musu kenan." Mummy ta girgiza kai ta ce, "A'a, duk yanda aka yi ita ce ba ta da gaskiya, domin kullum idan na yi maganar sai ta ce min ai ta zo saɓani muke yi, ashe ma ba ta zuwa. Mu je gidan in ci mata mutunci." Ummi ta ce, "A'a, mu dai ba abin a hankali." Momi ta murtuke fuska ta ce, "Hajiya Zainab, za ki tashi mu je in ci mata mutunci ko kuma ban isa ba?" Ummi ta yi dariya ta ce, "Zan je mana ko domin na kare ɗiyata." Momi ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi. Ka yi haƙuri, ban san haukan da ta yi ba kenan." Suka fita tare da Ummi. Daga Aliyu har Hafsat babu wanda yake da gamsasshiyar amsa akan dalilin Batul na ƙin zuwa da kuma ƙaryar da ta yi wa mominta. A fusace Momi ta shigo falon, tun daga bakin ƙofa take faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Batul ta miƙe da sauri tana wuri-wuri da idanu yayin da baki ɗaya jikinta yake rawa. Ta san Momi farin sani, duk da cewa ta san tana da dalilin rashin zuwanta. Amma ƙaryar da ta yi tana da tabbaci akan Momi ba za ta karɓi uzurinta ba. Ta yi sa'a ma idan a faɗa ta tsaya bai kai ga mari ba. Ta ce, "Mijinki yana kwance a asibiti amma ke kina zaune a gida kin miƙe ƙafafu, sai dai ki girka ki aika musu da abinci, wato kin fi ƙarfin ki je ki duba shi ko? Abincin ma kin fi ƙarfin ki je ki kai musu da kanki ko? Ba muzorai za ki yi min ba ko kuma wuri-wuri da idanu na rashin gaskiya. Buɗe baki za ki yi ki sanar da ni uwar me kike yi a gidan nan da har ba za ki je ki jinyar mijinki ba." Batul ta dubi inda Ummi take ta yi shiru. Ba za ta iya faɗin dalilinta a gaban Ummi ba. Ta mararece fuska ta ce, "Momi, ina da dalili, zan faɗa miki." Momi ta zauna akan kujera ta yi kwafa ta ce, "Ina sauraron ki isasshiya." Batul ta yi ƙasa da kai. Ba ta so ta yi maganar a gaban Momi, amma Momi ta kasa fahimtar ta. Ta ce, "Momi, zan faɗa miki, mu je asibitin." Ta faɗa domin ta kawar da maganar. Momi ta yi mata tsawa a fusace ta ce, "Babu inda za ki je sai kin sanar da ni dalilin ki na ƙin jinyar mijinki, sai dai ki aika musu da abinci. Sai kin sanar da ni dalilin ki na yi min ƙarya, kika ce wai kina zuwa saɓani muke yi, bayan kuma zuwan ne ba kya yi." Sai a lokacin ne Ummi ta saka baki ta ce, "Adda Fadila, ki mata a hankali mana, na tabbatar tana da dalilin ta." A fusace Momi ta ce, "Dalilin nake jira ta faɗa min ai tun kafin haƙuri na ya ƙare in mata dukan tsiya wallahi." Ummi ta ce, "A'a, ban da duka." Momi ta yi kwafa ta ce, "Ta bari in ƙara magana a wajen nan ta gani idan ban yi mata dukan tsiya ba. Idan tana tunanin za ki iya hana ni, to ina mai tabbatar mata da cewa ke ma na isa da ke tunda ni ce babba, bugu da ƙari kuma kina ganin girma na." Batul ta yi tsoro-tsoro da idanu ta rasa abin da yake mata daɗi. Momi ta saka ta tsaka mai wuya akan maganar da ba ta son ta yi a gaban Ummi.
Duk da tana da dalilinta, amma akwai kunya. Batul ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Ummi, Momi, dukkan abin da zan faɗa abu ne da kuka riga da kuka sani, amma ina mai baku haƙuri tun kafin na furta shi. Mom, tun ina ƙarama har zuwa girma na ina da tsoro. Tsawa kanta tsorata ni take yi. Ranar da abin nan ya fara faruwa na tsorata matuƙar tsoro. Na daure ne na ƙarfafa zuciyata na ci gaba da zama duk da tsoron da yake addaba ta. Tsoro yake bani wallahi, ji nake kamar zuciyata za ta buga. A ranar da abin ya ƙara faruwa, a ranar ne na tabbatar da ba zan iya ba. Idan na tsaya zuciyata za ta iya bugawa, shi yasa na dawo gida na zauna." Momi ta fasa kuka tana mai tafa hannuwa ta ce, "Fatima, butulcin da zaki yi mana kenan. Aliyu na yana da wacce yake so, amma ‘yar uwata ta dage akan cewa sai ya aure ki. Saboda gida bai ƙoshi ba, ba za a kai dawa ba. Aliyu miji ne na gari da kowace uwa za ta yi wa ‘yarta fatan samunsa. Aliyu yana ganin girmanki, yana girmama ki, duk da kuwa shi ne babba, amma butulcin da zaki yi masa kenan. Fatima, kin cika butul wallahi, kin bani mamaki." Batul ta fashe da kuka ta ce, "Please mommy, ki bar zubar min da hawaye, tsoro nake ji, shi yasa ina gudun kada zuciyata ta buga." Mommy ta kalle ta da takaici ta ce, "Ba ke nake yi wa kuka ba, kukan takaici nake yi da dana sani na amincewa da na yi Aliyu ya auri butulu kamar ki." Sai a lokacin Ummi ta saka baki ta ce, "Adda Fadila, amma maganar Fatima abin dubawa ce, har shi Aliyun ai ya san tana da tsoro." Mommy ta taso mata ta ce, "Idan ba za ki taya ni jajen haɗa Aliyu da wannan butulun ba, to ki yi min shiru kawai, ki bar ni in ji da takaicin da yake damuna. Na yi magana kun ce tsoro, ita wacce take zaune da shi ce muku ta yi ba ta tsoron ne? Ina ce a ranar har ciwo ya ji mata a kai, ko jiya da abin ya tashi sai da ya ji mata ciwo a hannu, amma hakan bai saka ta guje shi ba. Yarinyar da muka kyamata saboda talaka ce, yarinyar da muka hana shi ya aura, yarinyar da muka fito kirikiri muka nuna kin santa da shi, bugu da ƙari ba jininsa ba ce, amma hakan bai saka ta guje shi ba. Yana kwance a gadon asibiti a halin doguwar suma ta aure shi, ta zauna ta kula da shi, har yanzu da ya samu wannan matsalar bata guje shi ba. Sai ita ce da take jininsa ita ce za ta ba da mu, ita ce za ta baɗa mana ƙasa a ido, ta kunyata mu a idanun duniya, ta muzanta mu, ta yi mana butulci." Ta nuna Batul kafin ta ce, "Ba zan tabbatar da kina da tsoro ba sai kin kashe auren nan. Tunda dai ke butulu ce." Miƙewa ta yi ta ce, "Zainab, tashi mu wuce kafin zuciya ta ɗebe ni na yi mugun furuci akan yarinyar nan." Ganin ta ɗauki zafi sosai ya saka Ummi bata musa ba ta miƙe suka fito. Batul ta biyo tana baiwa Momi haƙuri, amma ko da kallon inda take bata yi ba, ta sanya Nawara da Sultana a mota suka wuce gida. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.